Annabi a can ba a taɓa bin irin wannan hanyar ba. Izgilin da ake wa annabi a garin Makka, da ya je Ta'ifa, izgilin ya ninku, ba irin izgilin da ake mai a garin Makka suka wa manzon Allah ba. Haka aka yi fa. Amma yawma Uhudin, amma yawma Uhudin, yawma Uhudin, amma ranan Uhud, wa ma adraka ma yawma Uhudin, me sanar da kai abin da ake ce masa Uhud? Faqad kusirat rubaiyatu, an karya manzon Allah haƙura ruba'iyya. Wa shudda fi ra'sihi, an yi mai an fasa manzon Allah kai. Faja'ala yaslutu dama anhu, manzon Allah ya zamanto yana goge jini a fuskarsa, sallallahu alaihi wasallam. Za a fita yaƙi, rundunar da annaba zai tunkara ta kai mutum 10,000, zai fita da sahabbai mutum 1,000. A cikin 1,000 nan, Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zare wajen mutum 300 da wani abu, aka dawo Madina aka yi zaman su. Inda mutum 700,000 za su yi muƙawama da wajen mutum 10,000, ya ra'ayi aka fita. Kuma a haka a farkon lamari Allah ya fara ba da nasara. Walƙad sadaqakum Allahu wa'adahu id tahussunahum, Allah ya gaskata muku alƙawarin shi. Tahussunahum, kisa ashaddul qatl, kisa mafi tsanani shine tahussunahum bi iznillah, hatta idza fashiltum, har sai da kuka yi rauni, wa tanaza'atum fil amri, kuka yi jayayya akan umarnin annabi, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuka saba wa annabi bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na ganima. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, thumma sarafakum anhu. Sannan Allah sai ya juyo da su akan ku. Da ku kuke kora su, da ku kuke kashewa, sai aka da yanzu ana koro ku, ana kashe ku. A ranan ne a cikin sahabban manzon Allah aka kashe mutum 72, a ciki har da kawun annabi, mahaifinsa sai da na Hamza. Shi yasa ɗan adam ana iya mai abu ya yafi, amma tun da shi ba Allah ba ne, shi Allah inna rabbi rahimun wadud ne. Shi yasa ga Annabi Shu'aibu ya faɗa, ko Salihu ya ce wa ya Annabi Shu'aibu, wa ya qawmi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Shi Allah rahimun ne sannan masoyi ne. Shi zaka mai abubuwa da yawa, in ya ci ya yafi, kuma har yanzu yana son ka. Kuma abu ya riga yayi ya wuce. Yasa duk tabargazar da suka yi a Makka, ana zuwa Madina Allah ya sake shelaci ba kullul ladina kafaru, a faɗa mu wa'incan kafirai, in yantahu, in sun halu, yughfar lahum ma qad salafa, duk abin da ya faru ya wuce ya wuce, an gafarta musu. To kaga da ya kashe sai na Hamza Wahashi, tare da wannan ka'idar na al-islamu yajibu ma qablahu, musulunci yana goge duk abin da ya faru kafin shi. Amma da Wahashi ya musulunci ya zo, manzon Allah cewa ya mahawashi da Allah ya dan matsa, bai iya rayuwa da Wahashi yana kallon sa ido da ido in ya tuna cewa shi ya kashe sai na Hamza. To ka ga abin da za a yi wa annabi ka ji ya yafi, amma bai iya kallon wanda ya mai wannan, kai ko ka san abu ya girmama. To shine yake faɗa a nan gurin, a wannan ranar da aka samu matsala aka kashe mutum 72, akwai Mus'ab bin Umair, akwai shi sayyidina Hamza, sannan gashi shi kansa annabin kusar ruba'iyatuhu wa shuddar fi ra'sihi. Naga wani yana ta surutu yana cewa wallahi shi ba zai taba yadda a ce an wa annabi haka. Na ce to wannan kwata-kwata bai ma san waye Allah ba, sannan bai san matsayin da Allah ya ajiye annabi ba. An gane? Bai sani ba. Ya kamata ya gane alaƙar Allah da annabi alaƙa ce ta bawa da mahalicci. Duk wanda kaga Allah ya raga mai ko ya bashi matsayi, bai da wata alaƙa da kai da ka wuce kai bawan shi. Sannan ai ba abin da annabi yake alfahari da shi irin a ce masa abduhu wa rasulu, ko ba haka ba ne? To tunda annabi bawa ne, shi kayan Allah ne. To ai ko kaga ba sai yadda Allah ya ga dama yayi da kayansa ba. Kuma in kana so ka gane haka, wannan abin da ya faru a nan zaka gane. Kaga faja'ala yaslutu dama anhu, annabi yana share jini, wa yaqulu, yana cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, Ta yaya al'ummar da ta fasawa annabin ta kai za ta samu babban rabo? Wa kasaru ruba'iyatahu, suka karya masa haƙura ruba'iyya. Wa huwa yad'uhum ila Allah, alhalin shi kuma annabin yana kiransu ne fa cewa ku zo ku ba Allah. Shine fa laifin da ya musu. Kamar yadda wancan ya ce wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila an-nar. Ya akai ina kiran ku zuwa ga tsira, ko kuma kuna kira a zo a tafi wuta. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da to laysa laka min al-amri shay'un. Al'amarin su ba hannunka yake ba. Laysa laka, al'amarin su ba hannunka yake ba. Ko su tuba in Allah ya ga dama ya karɓi tubar su, ko kuma ya musu mai azaba, amma dai matsalar ba hannunka take ba. Eh, to yanzu dan Allah, idan ana yi wa annaba haka a haƙƙinsa, Allah subhanahu wata'ala ya ce laisa laka min al'amri shay'un, al'amarin su ba a hannunka yake ba. Ko dai su tuba, Allah madaukakin sarki ya karɓi tubar su, ko aw ya tuba alaihim aw yu'adhibahum, ko su tuba in ya ga dama ya karɓi tubar su, ko kuma yi musu azaba, amma dai fa innahum zalimun, su yanzu azzalimai ne. To ya za a yi? Eh, ya za a yi? To kaga dole bayi kaya ne na Allah, a bar ma Allah kayan shi yadda ya ga dama yi da su, shikenan kawai. An fahimta yi? To kaga wannan duka ana faɗa wa mai da'awa ne ya fahimci akwai wannan ƙalubalen, saboda wanda ba zai iya daurewa zagi ko suka ba, ran da aka tsallake wannan matakin, to shine min babu aula ba zai iya ɗauka ba. Ko wa kama ta'arrada nabiyuna, kaman yadda wato ya bujuro wa annabinmu. Wannan akhrajahu Muslim, kitabul jihad was sir, babu ghazwat Uhud, babin da ke magana akan yaƙin Uhud, juz'i na nawa? Na uku, shafi na 189. Wa zakarahu al-Bukhari ta'aliqan fi kitabi al-Magazi, babu laysa laka min al-amri shay'un, juz'i na 4, shafi na 1493. So shine sai yake cewa wa kama ta'arrada nabiyuna lid-darb wal ihana, kaman yadda annabin mu ibujurowa duka da wulakanci. Faqad ta'arrada ghayruhu min al-anbiya'i war rusul li shay'in min dhalika, wasu daga cikin annaba sun bujiro mu wannan abu. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, yake cewa ka anni anzuru, kaman ina kallo ila nabi sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga annabi, ya haki, yana haikaitowa, nabiyan, wani annabi, min al-anbiya'i, daga cikin annabawa. Nan ba na uku gashi ne ya ce ya haki nabiyan min al-anbiya ay yaf'alu misla fi'lihi, yana aikata irin aikin annabi, musawwaran ko musawwiran, yana mai suranta halahu, halinsa, wa wasifan, yana mai siffanta fi'ilahu, aikinsa. Yuqalu, akan ce hakahu wa hakahu. Ka duba wato an-nihaya, juz'i na 1, shafi na 421. To kaga kaman annabi yana haikaituwa a aikace cewa wani annabi, jama'a ku kalla yanayin da ya samu kansa daga cikin annabawan Allah, da rabahu qaumuhu, da irin ma yadda mutanensa ke dukansa, fa admauhu, suka yi masa jina-jina. Shi annabi daga cikin annabawan Allah, annabi ke haikaituwa sahabbai yana ba su labari. Wa huwa yamsahu dama an wajhihi, yana shafi jini daga fuskarsa. Wa yaqulu, yana cewa Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, Allah ka gafarta wa mutane na ba su sani ba ne. Akhrajahu al-Bukhari, kitabul anbiya, babu am hasibta anna ashabal kafi war raqim, juz'i na 3, shafi na 1282, raqamin hadisi 3290. Wa Muslim fi kitabil jihad was siyar, babu ghazwat Uhud, juz'i na 5, shafi na 179, wato sai kuma raƙam 105. Amma almu'minuna, amma mu'mine, min atba'ir rusul, wa'inda suke bin manzanni, Faqad nala ba'duhum min dhalika ma lam yanal nabiyyan min al-anbiya'i. Kai su an musu abin da ma wasu annabawan ba a musu ba, alaihi assalam. Wa fi ma yali dhikru ba'd al-amthila, cikin abin da zai zo akwai ambatan misalai ala sabilil hasri. Malam ya ce zan yi a taƙaice. Rawa Ibnu Ishaq, Ibnu Ishaq ya ruwaito, amma ba Malam Muktar ba, fi sirati an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma fi qissati i'lani Umar islamihi, a ƙissar da Umar ya bayyana musuluncinsa, wa fiha, a ciki, annahum saru alaihi, sun zaburo masa, fama bariha yuqatilunahum wa yuqatilunahu, ba su gushe ba yana fada da su suna fada da shi, wa yadribuhum wa yadribunahu, sadaka ya daka, hatta qamat ash-shamsu ala ru'usihim, sai da rana ta tsayo akan su. Falamma a'ayahu ta'abu, lokacin da wato wahala ya gajiyar da shi, tunda shi shi kadai ne su kuma da yawa, qa'ada radiyallahu anhu, sai ya zauna, wa qamu, su ma sun gaji, sai suka tsaya ala ra'sihi, akan kin kansa, wa huwa yaqulu, yana ce musu, lahum if'alu ma badalakum, duk abin da kuka dama ku yi, sai an shiga addinin, duk abin da kuka isa ku yi. Fa ahlafa billahi, ya rantse musu da Allah, ya ce allau qad kunna 300 rajulin laqad taraknaha lakum, inda mun kasance mu mutum 300, to da mun batta gare ku, au taraktumuha lana, ko ku batta gare mu ko mu batta gare ku. Wannan ya zo cikin sira na Ibnu Ishaq da kuma Ibnu Kasir, Albidaya wan Nihaya. To misali na gaba, duk da ya kusan karasuwa, shine akhrajahu Shaykhani an Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, qissatu islam Abi Dharr al-Ghifari, qissar musuluntar Abu Dharr al-Ghifari. Hadisi ne dogo cikin Bukhari da Muslim radiyallahu anhu. Wa fiha, a ciki, annahu lamma shahida shahadatul haqqi, yayin da ya shaida shaidawa ta gaskiya ko, qala lahu annabi, sai manzon Allah ya ce masa, ya Abadar, ya kai Abadar, uktum hadha al'am, wannan al'amari na musulunta ka ɓoye shi. Sai ya ce wara Warji ila baladika, sannan ka koma garinka. Fa in balagaka zuhuruna, idan bayyanan mu da cin ƙarfin mu da nasarar mu ya bayyana gare ka, fa aqbil, to ka dawo, sai in sake faɗa maka yadda aka yi. Saboda lokacin bayan ya musulunta fa, ya koma garin su ma a gane ya zo maka ya musulunta matsala ne. Sai sa manzo Allah ya ce je, in ka je ka da bakin ka kai shiru ka jira. Yanayin fa lokacin garin Makka yadda take fa, ko zuwa kai kana neman musulmi, to wanda zai maka kwatancin inda suke sai ya ɓoye shi ma. Sai ce to in ka bi ta can, to in ka je guri kaza ka dan yi kaza, a hango shi ma yana maka kwatanci, shi ma shiga bala'i. Haka garin Makka take fa. Eh, to shi yasa ga Allah da kanshi ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal. Ba zai taba zama daidai wanda suka ciyar da dukiyarsu suka yi yaƙi kafin a yi fatahu Makka. Sai ya ce ula'ika a'azamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Ba zai taba zama ɗaya ba ko. Qala, sai ya ce qultu, sai nace wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantsi da Allah wanda aiko ka da gaskiya, la asrukanna biha baina adhhuri. Wallahi ni ba ma garin mu ba, a Ka'aban ma da ba a so a ji kalmar, sai na je sai sun ji ta a baki na. Faja'a ila al masjid wa Quraish fihi, ya zo masallaci ga Qurayshawa a ciki. Fa qala ya ma'ashar Quraish, ya ku taron Qurayshawa, inni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Faqamu, faqalu, sai suka ce qumu ila hadha sabi'i, to ku je ku samu wannan sabi'in, tunda mun ce wanda ya musulunta sabi suke ce muku. Faqamu, sai suka miƙe. Yace faduribu, aka mun dukan dale a muta dan in mutu, dukan kawo ka. Yace fa adrakanil Abbas, sai da Abbas baban Annabi ya zo, fa kabba alayya, ya kifu a kaina. Fa aqbala alaihim, ya fuskance sa, fa qala, sai ce musu wailakum kaitu taqtuluna rajulan, za ku kashe mutum min Gifara, daga kabilar Gifara, wa matjarukum wa mamarrukum ala Gifara, kun san wajen wucewa ku da kasuwancin ku sai kun wuce ta garin mutanen shi ba, amma kuma ku kashe wannan mutum.
Saboda su yanzu in labari ya je musu, ba ruwansu da wai kun kashe shi saboda addini ne, ramawa za su yi. To kuma kun san ta nan dukiyar ku take wuciya, kun san ba yadda za ku yi kasuwanci sai ta gurin, kuma ku tashi ku hau mutumin nan da duka. Jama'a fa tsaya fa. To lokacin ne fa aqla'u annati, sai suka daga ni. Falamma an asbahatul gada, lokacin da gari ya raja'atu, sai na sake koma. Fa qultu, na faɗin misla ma qultu ko mislu ma qultu, kwatankwacin abin da na faɗa bil amsi. Fa qalu, sai suka sake ce qumu ila hadha sabi'i, a sake zuwa gurin shi. Yace fa sune abi, suka sake mun misla ma suna abil amsi, irin yadda suka mun jiya. Wa adrakanil Abbasu, Abbas iriske ni, fa akabba alayhi, ya sake kifuwa a kaina. Wa qala, ifadin mislu maqalatihi bil amsi, irin yadda ya faɗa a jiya. Ku duba ku gani wannan. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-Manaqib, babu qissati islam Abi Dharr Ghifari, juz'i na 3, shafi na 1294, raƙami 3329 da 28. Muslim, kitabu fada'il sahaba, babu min fada'il Abi Zarr, juz'i na 8 na 7, shafi na 155, raƙami na hadisi shine 133. To kaga asali ya kamata mu ƙarasa. Wa fi riwayatin li Muslim, fa ataitu Makkata, da na zo Makka, fatada'aftu rajulan minhu, sai na nemi mutumin da nake ganin kaman yana da raunin da shi in ka nemi ya baka gudunmawa ba za ka samu matsala da shi ba. Fa qultu, sai na ce masa aina alladhi tad'unahu as-sabi'i? Sannan ya shigo yana neman inda zai musulunta, sai ya ce musu ina wannan wanda kuke ce masa karkatacce? To bari mu tsaya nan. Wataƙila ma in sati mai zuwa ya zo, hadisin cikakkensa, yadda da shi da ɗan uwansa suka baro, da yadda suka shigo garin Makka neman Annabi, da abubuwan da suka faru, wataƙila a wannan munasabar sai mu kawo hadisin. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.